Masu kallon mu da sauraron mu da wanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Bahsan TV da ke nan Gusau, jihar Zamfaran Najeriya. Kuma kamar yadda kuke kallo, mun ba da sanarwar cewa a yanzu za mu tattauna tare da Colonel Rabi'u Garba Yandoto, wanda shine ciyaman na wake da shinkafa na jihar Zamfara. Kuma muna tare da mataimakinsa, wato vice chairman Hassan Isa Jafar Talatan Mafara. Akwai kuma sakatarensa, Injiniya Bello Muhammad Bashir, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin jajirtattun wannan ƙungiya. Sannan kuma akwai sauran membobi. Ranka ya daɗe, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri na Harshen Ka Alƙalinka.
To, barka dai da zuwa, thank you very much.
To, da farko dai mun zo wannan gidan TV takanas ta Kano, ya zo ne ba don komai ba don ya jajanta ma ga irin abubuwan da suka faru. Da farko dai, wani sako gare ka ga al'ummar jihar Zamfara kafin mu shiga a cikin shirin?
To, na farko na ina ma Allah maɗaukaki sarki godiya mai kowa mai komi da wannan jajanta da kuka yi man. Na gode. Kuma kamar da na ce, ita jarabawa Allah yakan jarabi bayi a sa lokacin da ya ga dama. Kamar da na faɗi lokacin da su wannan ɓarayi suka kama ni shi mashi bi iznillahi ta'ala wa barakatu, jarabawa takan zama alheri ga bawa. Kuma na yi imani da tawakkali da cewa wannan jarabawa da Allah ya man, insha Allah in na ci ta zai zama alheri a gare ni kuma da jihar Zamfara gabaki ɗaya insha Allah.
To, mai girma Colonel Yandoto, gashi baka huta ba tun daga samun wannan ibtila'i da Allah subhanahu ta'ala ya kaddare ka da shi, amma gashi ka shiga ka shiga ka fita akan wayannan jagorori ko kuma akan wannan ƙungiya. Shin menene sirrin wannan?
Shi zai ga wannan abin ne zai gaya maka, rashin huta ne za ta gaya maka cewa na dawo lafiya lau. Don idan da ban samu dawowa lafiya lau ba, da haka ba za ta kasance ba. Shi Allah da ya kai ni can ya tsare ni kuma ya bani lafiya kuma ya bani ƙarfin gwiwa, shi ne yasa kaga cewa da na dawo na ci gaba, muka ci gaba da wannan program da amincewa Allah, saboda ganin cewa ita siyasar cikin nan da wata kwana 40 kusan duk abin da zai iya faru zai iya faru bi izinin layi a kan zaɓen da ake so. Kaga babu wani lokaci da muka samu wanda za mu ce mu jira da sauransu.
To, yanzu ina aka kwana?
To, a yau dai ko da yake ka zo ka same mu dab da mun kawo wata babbar gwiwa, kuma dama ita ce muke son mu kai, Allah ya kawo mu yau. Akwai debate da muka shirya. Debate nan mun shirya shi ne yawanci kamar tun da aka yi jihar Zamfara, tun da aka kirkiro jihar Zamfara, ba a taɓa samun irin yin muhawarori ba ko kuma debate da turanci wanda ɗan takarkari za su zo su tsaya gaban mu ko kuma gaban jama'a su yi gabatar da kansu da kuma alƙawallan da za su yi muna, za su yi ma jama'a ga baki ɗaya. So a tun wannan shine karo na farko da muke ƙoƙarin mu yi, kuma yau mun gama tattara duk abubuwan da ya kamata mu yi game da wannan. Kuma da cikin amincewa Allah, nan da sati 2 akwai issues guda biyu: taro generally na wake da shinkafa gaba ɗaya na wannan jihar da kowa da 14 local government ɗinmu gabaki ɗaya, mun gayyace su yin taro gaba ɗaya. Sannan a cikin bayan taron ne sannan kuma shi wannan debate ɗin zai zo da sauransu. So yanzu ko da ka zo nan mun gama rubuta duk takardu da za mu aika ma 'yan takara, 'yan takarkarun da suka fito neman kowace irin kujera, tun daga matakin ɗan majalisa na jiha, ɗan majalisa na tarayya da sanatoci guda uku da kuma gwamnonin da, sorry, da sanatocin da suka sai fom na takara a kowace jam'iyya. A wannan mun shirya tsaf game da yin wannan debate din da kuma su gwamnoni da suka yi. Saboda haka yanzu nan ba da dadewa ba, nan cikin kwana 2 da izinin Allah, kowane ɗan takara zai karɓi wannan takarda ta gayyata shi yin wannan debate Yanzu abin da ya rage mana a guda biyu ne, da inda za mu yi venue din da inda ya kamata, don yana da kyau mu shawarci su manyan kamar shi mai girma gwamnan jihar Zamfara da kuma shi wannan dan takara na jam'iyyar PDP, Dr. Lawal Dare. A dukkan su za mu shi shawarwarin su game da venue inda ya dace mu zauna, da kuma alƙawulla cewa za a yi wannan abin cikin zama lafiya, da kuma shi kwamishinan 'yan sanda da kuma sauran jami'an tsaro, su ma duk mun rubuta waɗannan takardu mun aika masu a kan cewa ga ƙudurinmu, kuma muna neman wannan a zo a yi abin nan cikin kamar da yanzu gashi nan yau ɗin nan ma da muke, inda ka lura Kano sun yi nasu yau tun ƙarfe 10 na safe sun yi, kuma sun yi cikin zabban sha'awa da sauransu. Saboda haka mu ma fatanmu, ba wai dama muna son mutane su fahimci cewa wannan ita ƙungiya ta shinkafa da wake ba wai ta yi targeting din wani mutum guda tak ba, cewa ko don ba a son shi. Misali, ko da ni ne yau nake da interest ba na son wani, ai ya kamata ita jama'iyyar, ai ba ni kaɗai nake yin ƙungiya ba, yan ƙungiyoyin suna da nasu ra'ayi. Bai yiwa a ce kamar ra'ayi na ne kaɗai yan ƙungiyar nan za su bi. Ra'ayi ne na jama'a, ra'ayi ne na saita kamar da muka alkawali jihar Zamfara a kan bisa saiti mai kyau wanda ya dace da ƙudurin jama'a nan gaba, insha Allah.
Kana ganin wannan ƙungiya ta wake da shinkafa za ta samu karbuwa a jihar Zamfara? Saboda shi ne karo na farko wanda da mai da muka sani idan ana jam'iyyar APC sak ake yi, idan ana yin PDP sak ake yi. Yanzu kuma na san kudurinku na cewa a zaɓi wani cancanta. Kana ganin wannan zai samu karbuwa ga al'ummar jihar Zamfara?
Ai ba wai a ta samu karɓuwa, ta samu karɓuwa, saboda duk abin da aka ce ka kafa tsakaninka da Allah, ka yi saboda Allah. Manya-manyan malamai, in baka sauraron wa'azi ko kuma kana sauraron wa'azi, zaka ji cewa manya-manyan malaman Najeriya gabaki ɗaya kamar su Malam Daura da manya-manyan malaman Najeriya sun amince kuma sun yadda kuma sun yi wa'azi kuma sun yi huɗuba a cikin masallatai, sun yi nuniya ga cewa wake da shinkafa har da mai da yaji ba haram ba ce, yawa yin sak zalunci ne. To kaga wannan abu duk kuma wanda bai son a zalunce shi, to kaga dole ne ta karbu, saboda wannan jiha ba jihar kahirai ba ne, kuma ba ta jiha ba ce, jiha ce ta musulmai, kuma musulunci muke bi, tarbiyya ta musulunci muke bi da sauransu. Sannan to idan har malamai suka fito fili suka faɗi cewa cancanta ga yin wannan shine mafi alheri gare mu, to kaga kenan wani wanda yake tunanin cewa abin da muke yi ba gaskiya muke yi ba, kaga yanzu ya bambanta.
Kana ganin ba za a yi zarge ku da cewa ila ko an so kwangila ba ne ba na wancan ɗan takara, wancan ɗan takara, don ku cimma burin ku?
Eh, to ai zargi kamar da kace, shi zargi ma haramun ne. So wanda ya ga dama, jahili ne yake zargi. Yauwa, jahili ne yake zargi ko kuma yake nashi yanke hukunci kan abin da bai san yadda yake ba. Amma shi mai ilmi zai ga ya abin yake. Misali, Dr. Lawal Dare, idan da ma ba a yi screening din shi out of the wannan ba, baya ma cikin 'yan takarar da muka tantance a wancan lokacin. To amma tun da an tafi kotu da shi kuma kotu ta amince ya zo, an sako shi, an ce ya zo ya takara, kaga shi ma yana da haƙƙi a kan mu, kuma mu ma muna da haƙƙi a kan shi. Saboda haka sai muka ga cewa to ai baya da za mu yi yanzu, idan ma ba mu yi hakan ba, shi ne ya nuna cewa akwai abin da muke ne. Sannan duk wanda yake ganin in su suna ganin wanda yake ganin ya an ba mu kwangila ne, to shi me yasa ba zai iya ba mu kwangilar ba? Ai in dan kwangila ne, ya kamata shi ma ya bani. Dan kwangila na a cikin an san kwangila ne, ai sai su jarraba su gani. Duk girman suna iya su kira ni su ce sun bani kwangila, ga abin da suke so, ko mu yi da da abin da muka dora, turban da muka dora. So kaga kenan shi wanda ya toge can ya ce wancan dan kwangila ne, kuma yana da kuɗin da zai ba da kwangilar, to me zai sa ba zai ba da kwangilar ba? Saboda bai cancanta ba ne, koko saboda yana ganin cewa tun da mun riga mun an zo kwangila a can, ba za mu zo mu yi isar da sako bai dai dace ba. Sannan wannan abu ba mu ne za mu yi shari'a.
Ba Colonel Yandoto ba ne zai yi shari'a, ba kuma Alhaji Malam mataimakin chairman ba ne zai yi shari'a. Jama'an Zamfara, mutanen kirki, ba mutanen kirki, mutanen abin da suka sa abin da suke, mutanen da suke da ilimi, mutanen da suke da fahimta, mutanen da suke da gane mutanen da suke da ilimi na addini da boko, su za su fahimta. Ni kaɗai ba zan isa in yi manipulating ɗin Zamfara ba, mutanen Zamfara, saboda suna da ilimi wanda social media. Ko da na zo magana wake da shinkafa, ba da ɗan social media guda biyu cikakki wanda suke ansa sunan wanda 'yan social media ne na Kanal Yandoto. Amma yanzu a jihar Zamfara ina da 'yan social media sun kai 100 da wani abu. To me ya kawo? Gaskiya ta kawo. Ko su waɗannan 'yan social media ɗin da suke Zamfara wanda suke taimaka mana, a'a, kuɗi na kira su na basu, ko kuma nawa kwangilar da aka bani na ɗauki kuɗi na basu. Ina mai shaida maka cewa babu wani kwabo sisi da muka anso daga wurin wani don mu kaddamar da abin da muke. Wallahi cikin kuɗinmu, cikin rufe asiri, cikin wancan ya kawo, wannan ya kawo, cikin mu 'yan ainihin ƙungiyar wake da shinkafa muke wannan abin nan. In ma akwai wani taimako da muke nema daga yau, daga wa'in program da za mu nemi taimako. Kuma insha Allah idan ma ya kama waɗanda za su taimaka mana don mu yi abin da ya dace, za su taimaka mana, wanda yake ma ba cikin jihar Zamfara suke ba. Don yanzu halin da nake gaya maka, ni ina neman ciyaman ne na wake da shinkafa na Najeriya, ba na jihar.
To abu da nan manta ban tambaye ka ba a baya, shi zai kasance na ƙarshe. Kasancewa wannan ƙungiya tana da rassa a ƙananan hukumomi, a da kana kamar kana jagoranci ne kai kaɗai, tun lokacin babu ma ƙungiyar. Amma yanzu na ga an yi ciyaman, an yi sakatare, an yi kuma mataimakin ciyaman, ga kuma membobi muna tare da su. Cikin minti 2, menene matsayin ku a halin yanzu?
Matsayinmu a taƙaice shine za mu ba zaɓi cancanta ko daga ina. Wani ma na tunanin ai mun yi wannan ƙungiyar saboda Marafa. Wallahi idan Marafa ya cancanta, ni kaɗai na sai in ce ka zaɓi Marafa? Ai ba isa ba. Ni bala ni kaɗai.
Yanzu za mu kira ya cancanta, za ka
Ya cancanta, za mu yi kilarar ɗin shi cewa mu gaya ma jama'a ya cancanta. Kuma ai za mu kira su, su zo su gaya ma mutane ayyukan da suka yi, su gaya ma mutane alƙawuran da suka yi, kamar da kowane jiha ta yi. Ai ba wai wannan abin da muke son mu yi ba mun zo a ce wai ai muna son mu kura wani bane ko muna son mu kai karen wani. A'a, muna son mu kira su su zo. Wancan lokacin sun samu dama suna shiga lungu-lungu, kwana-kwana, ƙauyuka, duk kowane ward suna shiga. Yanzu suna magana cewa saboda tsaro ba su iya shiga lungu-lungu, ba su iya shiga local government misali, ba su iya shiga wurare. To yanzu ga dama ta zo wadda za su zo su baje hajarsu. Ka zo ka faɗi ni wane ne, ni Kanal Yandoto ne, na sai fom na takarar ɗan majalisa na neman a da Gusau, an yi ni wuri kaza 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 kaza, na yi makaranta a wuri kaza, na yi aiki a wuri kaza, na yi aiki a wuri kaza. Sannan in na samu wannan dama ta wadda nake nema, na samu nasara cewa aka zaɓe ni, ga alƙawalan da zan muku, ga alƙawalan da zan muku. Sannan waɗannan record ɗin su za mu ɗauko mu rubuta mu aje. Idan Allah ya baka dama ka ci, ka je ka cika alƙawalan, in ma ka manta, mu wake da shinkafa za mu je mu same ka har Abuja cewa ka yi alƙawari lokaci kaza za ka yi kaza, za ka yi kaza, amma gashi lokaci ya yi ba kai ba, mai maka tuni. To lokacin da wata zaɓen zai zo, waɗannan alƙawuran da ka ɗauka, to sai mun tabbatar da cewa ka cika su. In ka ƙi cika su, ya rage wurinka. Zaɓe mai zuwa za ta ƙara yin zafi ba kamar irin wannan ba. Yanzu wannan irin wannan mutane ba su fahimce mu da yawa ba, kuma ba lahin gaba ne, saboda wani gari ne Zamfara wanda 'yan siyasa can ainihi tun da aka ƙirƙiro Sokoto Zamfara suka murda kwanyar mutane suka mai da ita saiti guda, wai wani abu sak haramun ne, sak zalunci ne, sak cin amana ne sak.
To ai mun ga tsohon gwamna His Excellency Dr. Abdulaziz Yari ya ce duk mai son shi to ya zaɓi sak. Mai girma gwamna shi ma ya ce duk mai so ne ya zaɓi sak. Kai kuma ka ce a yi zaɓe bisa cancanta.
Ni abin da na gani a musulunci nake magana, ban san inda suka samu nasu ba. Dukkan su ina daraja su, kuma ni ma dan APC ne. Yau in ka bani ƙuri'a ka kai mamakin Matawalle zan danna ma. Kuma ni yanzu maganar nan da nake maka, ina da kujera a cikin gwamnatin Matawalle, amma maganar issue din in gaskiya ta zo, ban so a taɓa samu na da rashin gaskiya. Wancan ɗan siyasa ne shi kan shi da Abdulaziz Yari da gajiya ce a sak. Issue ne wanda is very clear, kowa ya sani. Duk wanda ya yi Abdulaziz Yari, duk mutumin da ya Abdulaziz, duk wanda ya sai fam, ya sai fam ko kuma ya jiwa ma ya yi tafiya ta Abdulaziz Yari, wallahi ina ga maka gaskiya, ba zai jiwa Marafa ƙuri'a ba, saboda Marafa ya yi jagorancin tuɗar da gwamnatin da Abdulaziz Yari ya kare. Kowancan sulhun da aka yi kawai an sulhu ne ba na Allah da Annabi ba ne, kuma wallahi wace zai, saboda ba na Allah da Annabi ba ne. Shi Abdulaziz inda ba a ce an bashi jagoran sanata ba, zai yadda? Marafa da ba a tsaye da shi ba, zai yadda? Gwamna Matawalle da ba a tsaye da shi a gwamna ba, zai yadda? To wanga ai ya nuna ma jama'ar Zamfara cewa sun yi sasanci ne akan kujeri, ba wai sun yi sasanci ba ne akan bala'in da yake faruwa Zamfara. Ka gane? So wannan abu biyu ne, amma in aka tashi yaudarar jama'a sai a ce a yi sasanci don a samu sauƙi, kuma wannan gaskiya ne kamar yadda su suka yi. Mu abin da muka fahimta ke, ban san abin da jama'a suka fahimta ba. To amma duk da haka yanzu mu abin da ɗaya muke bambancin mu yanzu shine, ko a ina ka je ka sai fom, kuma kowa ya ɗore maka gindi jihar Zamfara ka sai fom, kuma ko dalilin da yasa har ka samu fom ɗin nan, to a bar shi gehe guda. Amma jama'a a bar su su yi ma kansu alƙalanci, su ji wa ƙuri'a su ga wanda suke so. Shi da adalci. So wanga adalcin da muke son da shi Matawalle da shi Kabiru Marafa da shi Shehi su yi mana wannan adalcin, su bari jama'a su zaɓi wanda suke so. In su Allah ba, alhamdulillah. Idan ba rami, ina magana rami? In ka san ka adalci kuma ka san ka yi abin da ya dace, ai ba wani maganar wargaba a nan. Sannan mu ba mu taɓa cewa wai ka a zaɓi wani ba, ba wanda muka ce ka zaɓa. Sannan wanga debate ɗin da muka shirya, Matawalle gwamnan jihar Zamfara zai zo, Dokta Lawal Dare zai zo, wancan ɗan takarar, an ce kamar mutane biyar suka sai fom ɗin, mutane bakwai suka sai fom ɗin takarar gwamnan jihar Zamfara. Kuma lata bakwai muka rubuta, kuma za mu kai masu, kuma muna gayyatar su, kuma za su zo gaban mutane, babu cin mutunci, babu wata tambaya wadda take ta renin wayau, in face idan ka samu dama Allah ya baka, don ba yan wake da shinkafa take ba da mulki ba, kuma ba su wannan jama'a ba ce. Allah shi yake ba mulki ga wanda ya ga dama, a lokacin da ya ga dama, a lokacin da yake so. Mun yi imani da wannan, kuma mun tabbata kuma kowane Allah ya ba cikin su za mu bi shi kuma za mu mashi biyayya.
To muna godiya bisa ga wannan lokaci da ka bamu.
To.
A nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa karo na farko.
To alhamdulillah.
Muna godiya ƙwarai.
Ina godiya ga Bason TV, kuma ina muku fata alheri, kuma kamar yadda kuke a shirye nake a koyaushe kuka kwankwasa ƙofa game da maganar wake da shinkafa ko kuma cancanta a jihar Zamfara karo, insha Allah za mu ba ku a lokacinmu don kuma kun taimaka wajen wayar da jama'a. Kamar da kowane mutum akwai dama da Allah yake bashi. So Allah ya ba ku dama ta ku faɗakar kuma ku shakantar da jama'a su fahimci ainihin abin da muka sa gabanmu.
To muna godiya.
To Allah ya saka muku.
To a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Kwanan Rabi'u Garba Yandoto, ciyaman na wake da shinkafa na jihar Zamfara, wanda kuma akwai 'yan rake shi mataimakinsa kenan, vice chairman kenan na wake da shinkafa, Hassan Isa.